Shin Malama Hauwa'u, a yayin da kike faɗakar da su, shin yaya kike gani, akwai wanda suke ƙyamatan biyan haƙƙin shuhada ɗin, ko kuma yaya yanayin response ɗinsu da abin yake?
Gaskiya ko da a ce suna ƙyamatan, ba su taɓa nuna min hakan ba. Ko na yi magana ya kamata a biya haƙƙin shuhada, a sauke nauyin nan, watan ki nawa baki biya ba, ko kuwa duk sati kike saukewa, ko kuwa duk wata nawa baki biya ba. In ba su biya su ce ba su biya ba, to ya kamata ki sauke, to shikenan insha Allah. Dole ta sauke maka ƙara haɗuwa da ita, na faɗa mata, za ta ce ma ai ta ba da. Wata kuma in muka ƙara haɗuwa tambayar ta, sai ta ce ta manta, ta manta, ko kuma ta ce ai tana shirin saukewa, ko kuma ta ce ma bata da kuɗi.
To Malama Hauwa'u, a matsayinki na matashiya, ba kya tunanin ya kamata a ce akwai wani asusu wanda kuke da shi kamar ke da ƙawayenki, musamman na haƙƙin shuhada, tunda wata in kika ce mata ta biya a lokaci ɗaya za ta iya nunar da ba ta da shi hakan nan? Shin ba kya tunanin ya kamata a ce a matsayinki na matashiya a ƙashin kanki kin buɗe wannan asusun wanda ya kamata a ce ko da a duk sati ne mutum yana biyan na satin, sai ki sha mamaki ki ga abin da za ku tara a wata, za ki ga kowa ya sauke wannan nauyi da ke kan shi?
Gaskiya ne. To a lokacin dai can baya dai na yi wannan irin asusun. Amma daga cikin mutum biyu ne kaɗai suke ƙoƙarin badawa. Sauran ko ka tuntuɓe su sai su ce maka ba su da kuɗi. To daga baya shi wannan asusun ma ya zo ya rushe.
To Ok.
Aka daina ajiyewa.
Shin baya da alaƙa da ke, tunda za mu iya cewa inda a ce ko da a ce mutum biyu ne ke biya, yau da gobe yau da gobe sauran matan ba su gane ba za su gane, amma kuma in kika rusa kin ga sauran mutum biyun ma kamar za mu iya cewa kin
Ko da mutum biyun nan suke biya, ba su daina badawa ba.
Har yanzu kenan suna
Ba su daina badawa ba, su biyun nan dai su ne dai, sauran kuma shi kenan.
Amma ya kamata a ce har yanzu kin yi ƙoƙarin wurin kafa wani asusun wanda za a riƙa tallafawa ɗin.